Lamarin garin nan sai dai ɗan garin nan, sai mutumin da ya san garin nan.
Sir, you get the Sir, I'm an officer, I have integrity.
Will you stop that? Shut up your mouth, put Will you get out?
Sir, I will not shut up. Sir, I won't shut up. Sir, I'm a officer.
I was in school, you're not in school.
Sir, you can't shut me up.
Will you keep quiet? You are a big fool.
You can't shut me up, sir. I'm not a I'm not a fool, sir.
You are a big fool. You think you can shoot anybody like that?
Sir, I'm not a fool.
You are a big fool. Who are you?
I am not a fool, sir.
As at the time I graduated, you were in primary school.
You can't call me a fool. I'm acting on orders.
Keep for which order?
You can't call me a fool.
I just you see whether you love it here.
Sir, you can't call me a fool.
Go and develop here. Go and develop here.
I'm an officer. I'm not a fool, sir. I'm an officer.
Okay, so corrupt. You would have killed everybody here.
No, we won't kill anybody. We won't kill anybody. We are acting on orders.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna baku barka da zuwa wani sabon shirin na tsokacin mako yau 16 ga watan Nuwamba shekara ta 2025. Maudu'in mu na yau ta taɓurza tsakanin ministan Abuja kuma tsohon gwamnan Rivers Nyesom Wike da kuma Lieutenant Yarima sojan ruwa. Za mu yi shimfiɗa akan abin da ke ya faru, za kuma mu yi tsokaci kusan guda biyar akai. Wai me fi faruwa ne? A makon da ya gabata mun san abin da ya faru. Shi tsohon sojan shugaban sojojin ruwa ya ashe dama ya taɓa siyan wani fili. To wannan filin ashe na ga kan keken ɓera aka ɗora shi, sai ya zama cewa shi Nyesom Wike ya ƙwace wannan fili. A matsayinsa na ministan Abuja, doka ta bashi dama ya ƙwace wannan fili. To kai kuma tsohon soja, abin nan, sojan ruwa, sai ka zo ka fara gini. Kai kuma Wike sai ka turo ma'aikata da bulldozer, motar rusau, a zo a rushe. Shi kuma tsohon sojan ruwa da ya ga haka sai ya turo sojoji, ya dirke sojoji, aka hana wannan rusau. Kai kuma Wike da aka baka labari sai ka ɗauko 'yan sanda ko da mota jiniya da babura ana win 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 aka shigo, ko ba gaskiya ba? Kai ka ce sai ka shiga an yi wannan rusau. Shi kuma yaro soja Yarima, lieutenant shugaban sojoji na wannan da aka dirke, ya ce fa baka isa ka shiga ba. Wike ya gama borin kunyarsa, ya riƙa zagin sa yana cewa kai wawa ne, ya shi da yaro Yarima na cewa shi ba wawa ba ne. Haka dai Wike ya tattara borin kunyarsa ya koma ofis. Mun san abin da ya biyo baya. Abin nan, ministan tsaro Badaru yana cewa yaro yayi daidai, wasu na cewa yaro bai daidai ba, sauransu dai kala ta dai ta abin nan ya mutsa hazo. Amma za mu yi tsokaci mu kusan guda biyar akan wannan maudu'i. Tsokaci na farko shine tabbas an san Land Use Act da sauransu ya ba gwamnonin jihohi dama da ministan Abuja su riƙa abin nan, su yi revoking land, abin nan, filaye, ko su ba wane ko su ƙwace daga hannun wane da sauransu. To amma ina ga wannan Land Use Act da ake faɗa yayi zaton cewa irin wannan shugabanni suna da hankali. Mun ga abin da ya faru mu a jihar Kano, tsohon gwamnan mu da ya ga wani fili, in ma na marayu ne, in ma makaranta ce, in ma filin sukuwa ne, kawai sai ya yanka ya ce ya siyar. To shi ma Wike an ce kusan abin da yake a Abuja kenan, ƙwace filayen mutane. Duk inda ya ga wani fili ya masa, kawai sai ya ƙwace daga hannun wane ya ɗauka ya ba wane, ya baya abokansa da ƙawayensa, ko ba gaskiya ba? To muna ganin lokacin ma kuna ganin cewa wannan Land Use Act ya kamata a masa garan bawul da zamanto cewa kada a ba gwamnoni ko kuma ministan Abuja dama ya riƙa wasa da hankulan mutane, ko ba gaskiya bai zama akwai wani abin nan linzami da za a musu, ya zama cewa ba sa cin karensu ba babbaka. Abu dai kuma tsokaci da ke alaƙa da wannan shine mu ga cewa duk sanda mutum azzalimi ya samu wani abu na naƙasu, kamar yadda ya faru ɗin na wannan Wike ɗin da wannan soja ya tsayar masa, kaga ai shafunan sada zumunta, social media, ana ta shewa, ana ta jin daɗi. To kaga zalunci, ka gane ko? Duk da dai yaron shi ma ana tunanin ba daidai ba, to amma idan azzalimi yawa azzalimi zalunci, mutane sai su yi murna. Wannan kenan. Tsokaci na biyu shine akwai abin da muke fama da shi a Najeriya, kusan musamman arewacin Najeriya da ma kai Najeriya gaba ɗaya, ce mishi ageism. Saboda a musayan yawu da suka riƙa yi da Wike da wannan yaro, bayan ya zazzage shi ya ce masa kai wawa ne, yana cewa shi ba wawa ba ne. Akwai magana da ya faɗa, ya ce wai sanda ya gama university, wai shi Yarima yana primary. To wannan abu ne wanda masu shekaru a Najeriya suna yawan amfani da shi, ana ce masa ageism a turanci, na cewa wai kawai suna ganin saboda suna da shekaru, saboda haka komai suka yi daidai ne. Kuma wannan ba haka ba ne. Tabbas mu al'adar mu ta Afirka ta ce a girmama babba, to amma a sa akwai babban kwabo ko, to kuma babba yana kuskure. Saboda haka ba daidai ba ne mutane musamman masu shekaru yan 50, 60 ko su riƙa amfani da shekarunsu suna wa yara karfa karfa. Wannan shine tsokaci na biyu. Tsokaci na uku kuma shine karfa karfan sojoji. To wannan yana da alaka wace da rashin ayyukan abin nan, aikin kotunan mu. Akwai abubuwa da yawa da za ga an zalunce ka, ka shiga kotu, abin da ya kamata a yi a sati 2, sati 3, sai a ga shekara 5, shekara 10 ana kes ɗaya. Saboda haka jami'an tsaro, musamman 'yan sanda da sojoji, kusan gaskiya suna ɗaukan doka a hannunsu, ko ba gaskiya ba? Saboda haka shi soja dama duk abin da aka taɓa shi, ko ɗinki ya bayar ba a gama masa ɗinki ba, ko tela bai gama masa da wuri ba, sai ya ɗauko 'yan sanda, abin nan, abokansa sojoji a zuwa tsoma tela a kwata, ko ba gaskiya ba? Ko kuma suka kama ka kasa rigar sojoji akan titi, maimakon a ce su miƙa ka gun kotu a maka hukunci, kawai sai su saka tsallen kwaɗo su mammore ka Su yi abin da suka dama. To haka wannan ƙalubale ne gare mu 'yan Najeriya, dole mu inganta kotunan mu, ya zama cewa sojoji da jami'an tsaro ba su riƙa ɗaukan doka a hannunsu ba. Kai yanzu wannan abin na filin nan, wata da akwai hukumar shari'a mu tana aiki, ya san cewa wannan tsohon soja ya san cewa in ya shigar da ƙara za a masa adalci. To kaga duk wannan abin na turo sojoji da shi ma Wike ɗin, maimakon a shigar da abu kotu da komai, da ba za a zo a wannan karfa karfan ba, ya zo ana haɗa 'yan sanda da sojoji suna faɗa. To tsokaci na gaba kuma na huɗu shine akwai wata magana da suke wannan musayar yawo, akwai wata magana da ɗan sandan nan ya faɗa, wani ɗan sanda a cikin 'yan sandan Wike da suka zo suna rigima da bindiga da soja da 'yan sanda, sai ya ce masa, "Kai, manya suna faɗa, ni da kai muna jin yunwa." To kaga sun sojoji da 'yan jami'an tsaro sun fara hankali cewa fa su ake amfani da su a riƙa tura su ana shigar da su rigima, su kuma manya suna zare zaren suna samun kuɗaɗen su. Saboda haka sojoji su ma da 'yan sanda sun fara wayewa, sun san cewa amfani ake da su, ana ci da bazar su, ko ba gaskiya ba? Wannan kenan. Lokaci na ƙarshe kuma da za mu yi na biyar shine tabbas a guji tsokanar 'yan sanda, abin nan sojoji, musamman sojoji. Mun san musamman yaran sojoji irin su wannan lieutenant, captain, major. Mun san cewa a shekara ta 1966 January akwai wasu major guda kusan biyar da suka jefa Najeriya kusan cikin yaƙin basasa, suka kashe shugabanni, suka yi abin da suka dama. To su ma fa irin wannan tsokanar aka musu. Saboda haka mu muna ba 'yan siyasa shawara, dan Allah wannan sojoji a lallaba su. Kuma yanzu ma an ce an shigar da wani kuduri cikin wai a majalisa, wai yanzu maimakon kasan su sojoji komai suna da nasu, suna da kotunan su da ake cewa court martial. So haka yanzu za a daina yin ma court martial. Duk sanda soja ya laifi, maimakon military police su kama shi, to dan sanda ne ma zai je ya kama shi, wata ila kai shi kotu irin nawa da naka. Su kuma sojoji ba sa son haka, sun fi son komai su yi nasu da kansu. To mu dai muna ba wa 'yan siyasa shawara, don Allah a guji tsokanar abin da muna ba 'yan siyasa shawara a guji tsokanar sojoji saboda gudun mulkin soja. Kuma kuna ganin wannan yaran sojoji fa suna gani fa Nijar fa sojoji ne suke mulki, Burkina Faso ko yaro ne ƙarami wannan Traore ko shi yake mulki, suna gani fa, suna ganin cewa a Chad ma yaro ne ko soja yake mulki, suna gani duk wannan yankin Sahel din gaba ɗaya sojoji ne. Saboda haka wallahi wallahi 'yan siyasa ku ba hankali in ba su kuke soja ya kwashi mulki ya kulle ku a prison ba. Shirin tsokacin mako ya takaita a nan, mun tattauna akan ta taburza tsakanin Nyesom Wike da kuma Lieutenant Yarima, da ya ce masa, "You are a fool," ko "You are a big fool," ya ce, "I am not a fool, sir." Za mu takaita a nan, sai kuma wani satin. Kafin nan jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kai lamarin garin nan sai dai ɗan garin nan sai